Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Majalisar Wakilai a Najeriya ta ce za ta kammala aikin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar nan da watan Agustan shekarar 2025 bayan ta yi gama yi masa kwaskwarima. Mazauna gidan gyaran hali a jihar Plateau sun yi bore bisa rage yawan abincin da ake basu. A Zaria ta jihar Kaduna, matasa sun farwa motar dakon kayan abinci tare da kwashe taliyar cikinta baki ɗaya. Sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Mai horas da ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya ajiye aikinsa. A yau muna Juma'a 20 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 1 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran a cikinsa. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta ce nan da shekarar 2025 za ta kammala yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima. Majalisar ta ce za ta tabbatar ta gabatar da kundin tsarin mulkin a gaban shugaban ƙasa zuwa watan Agustan shekarar 2025 bayan sun kammala kaɗa ƙuri'a akan sabbin tsare-tsaren da za a sauya. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu shine ya tabbatar da haka jiya Alhamis yayin da kwamitin bibiya kan kundin tsarin mulki ke ganawa da manema labarai. Ya ce a halin yanzu suna kan tattara rahoton farko na sabon kundin tsarin mulkin, kuma zuwa watan Agusta zai kammala. Sannan ya buƙaci ƙungiyoyin masu zaman kansu, ƙungiyoyin ƙwadago, al'ummar gari da sauran ƙungiyoyi su gabatar da nasu bayanan da suke buƙata a shigar a ciki. Ya ce akwai kwaskarimar da za a yi wa kundin tsarin mulkin zai taɓa ɓangarori da dama. An dai yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima ne tun a shekarar 1999 kuma ake amfani da shi har zuwa wannan lokaci. Al'ummar garin wato Gonin Gora a jihar Kaduna sun yi zanga-zanga tare da tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja bayan da 'yan bindiga suka addabe su. Mutanen Gonin Gora da ke ƙaramar hukumar Chikun a Kaduna sun tare hanyar jiya Alhamis bayan da masu garkuwa suka shiga da daren suka yi garkuwa da mutane masu yawa. Mutanen sun shiga, wato 'yan bindigan sun shiga suna harbi, sannan suka kwashe mutane sama da awanni 4 a cikinsa, sannan suka yi awon gaba da mutanen da ba a kai ga gano adadinsu ba. A sakamakon haka suka fito don yin zanga-zanga tare da nuna rashin gamsuwa a kai. Gwamnatin jihar dai ta maganta a kai har ma ta gargaɗi mutanen jihar da su daina tare hanyoyi da nufin yin zanga-zanga. Masu ruwa da tsakiya harkokin tsaro na jihar sun gargaɗi mutanen da su daina ɗaukar doka a hannunsu, musamman ga masu tare manyan tituna a jihar sakamakon zanga-zanga don an yi garkuwa da 'yan uwansu. Mazauna gidan gyaran hali a jihar Filato sun yi zanga-zanga sakamakon rage yawan abincin da ake basu. A yau Juma'a mazauna gidan gyaran halin suka ƙi amincewa da tsarin da ake shirin yi na rage abincin da ake basu saboda tsadar rayuwa. Mazauna gidan gyaran halin sun ƙi karɓar kowane umarni daga masu tsaronsu a gidan tare da ƙauracewa karin kumallon safiyar yau. Sun yi cincirindo a gidan suna ihu a kai, sai dai daga bisani masu tsaron gidan suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tilasta musu komawa ɗakunan su na kwana. Shugaban hukumar kula da gidajen ajiya na jihar ya tabbatar da faruwar haka, yana mai cewa masu dafa abincin a gidan sun rage yawan abincin da suke basu ne saboda tsadar kayan abinci. Ya ce batun ƙarancin abinci da ya sa suka yi zanga-zangar ba ɓoyayyen lamari ba ne, ganin yadda ƙasar ke fama da matsananciyar hauhawar kayan masarufi. Idan za a iya tunawa, ko a ranar Talata sai da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi zanga-zanga don nuna damuwa dangane da tsadar kayan abinci da hauhawar kayan masarufi. Kafin wannan, wasu jihohi kamar Neja, Kano, Osun da Legas sun yi zanga-zanga bisa tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta yi baje kolin wasu mutane 15 da ake zargi da lalata titin jirgin ƙasa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Mamman shine ya holan masu laifin a helikwatar 'yan sanda a Minna, babban birnin jihar yau. Ya ce jami'an soji ne suka kama mutanen Wata babbar mota makare da karafan titin jirgin ƙasa a Sarkin Fawa, sannan suka miƙa wa 'yan sanda. Ya ce mutanen da aka kama sun ce sun ɓalle titin ne a ƙauyen Katarma na jihar Kaduna. Tuntuni dai hukumar kula da jiragen ƙasa take kokawa akan yadda ake lalatawa tare da sace karafan titunan jirgin ƙasa a Najeriya. A wani labarin kuma, 'yan sanda a Naija sun kama wasu da ake zargi 'yan bindiga ne a jihar. An kama mutanen tare da kwato bindiga kirar AK-47 a Fisa da ke karamar hukumar Borgu ta jihar. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, duka a Matashiya TV, ko kuma Twitter wato shafin X @matashiya. Ko ku tuntuɓe mu akan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar karanta labaran da muke sakawa a shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Za mu ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata. Shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar su tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Babban kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya ajiye aikinsa. Malam Daurawa ya ajiye aikin nasa ne kamar yadda ya bayyana cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta.
Ya ce ajiye aikin na da alaƙa da kashe masa gwiwa da aka yi bayan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir ya ƙalubalanci yadda hukumar ke gudanar da aikinta. Daurawa ya ce ya zama wajibi ya ajiye aikin nasa ne domin ya gaza samun ƙwarin gwiwa a sakamakon furucin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna a wani taro da ya yi da malamai jiya Alhamis ya caccaki hukumar Hisba akan yadda suke kama mutane maza da mata a wajen baɗala suna zuba su a bota kamar awaki. Gwamnan ya ce wajibi ne a kawo gyara tare da mutunta ɗan adam ko da wanda ake zargi da aikata laifi ne. Injiniya Abba Kabir ya ce sam baya jin daɗin yadda ake ɗaukar matasa ana bin su da gudu kamar yadda ya ce ya gani a wani faifan bidiyo da aka nuna masa. Wasu matasa a jihar Kaduna sun farwa babbar motar kayan abinci mallakin kamfanin BUA tare da kwashe taliyar cikinta baki ɗaya. Matasan sun farwa motar ne a yankin Dogarawa da ke kan titin Zaria zuwa Kano. Lamarin ya faru yau Juma'a da misalin ƙarfe 3:15 na rana. Hakan na zuwa ne mako guda da wasu matasa suka farwa motar kayan abinci a jihar Neja. Makamancin haka ya faru a jihar Adamawa, yayin da a jihar Filato wasu matasa suka nufi wata babbar kasuwar kayan abinci da nufin ɓalle ta. Wani da lamarin ya faru a gabansa a Zaria ya ce direban motar ya tsayar da motar ne ba da jimawa ba matasan suka far mata tare da kwashe kayan abincin ciki. Tuni aka baza jami'an tsaro a yankin har ma suka kama mutane biyar da ake zargi. Rundunar sojin Najeriya haɗin gwiwa da jami'an sa kai sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Hakan na kunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu ya sanya wa hannu yau Juma'a. Ya ce lamarin ya faru ne ranar Laraba inda suka kashe mutane uku 'yan bindigan, wato 'yan bindiga uku, tare da ƙwato makamai. A wani harin kuma da jami'an suka kai wa 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Toro ta jihar Nasarawa ma sun kashe guda cikinsu, sannan suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da harsashi mai yawa. Wannan na zuwa ne bayan da helikwatar tsaro ta sanar da hallaka 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram sama da 900 cikin wata guda, kamar yadda suka tabbatar a jiya Alhamis. Daga ɓangaren wasanni kuwa, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles Jose Peseiro ya ajiye aikinsa. Mai horaswar ya bayyana haka ne a shafinsa na X wanda aka fi sani da Twitter a yammacin yau Juma'a. Ajiye aikin na zuwa ne bayan da ƙungiyar Super Eagles ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe na cin kofin Afirka wato AFCON. Kwantaragin tsohon mai horaswar ya ƙare ne a watan Fabrairu da ya gabata. Ya shafe watanni 22 yana aikin horas da 'yan wasan, kuma shi ya jagorance su har zuwa wasan ƙarshe na AFCON da aka yi a watan da ya gabata. Mai horaswar ya nuna jin daɗin yadda ya yi aiki da ƙungiyar tare da yi musu fatan alheri. Duka-duka baki ɗaya labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.